A duk lokacin da aka zubar da jini a arewacin Najeriya, sai a fito mana da wani tsohon episode wanda muka gani a baya. Sai a ce shugabannin tsaro su bar Abuja su koma wurin da aka kai hari. Su koma ina? Kanun labarai? Ko kyamarorin talabijin? Ko kuwa kaburburan mutanen da aka kashe waɗanda har yanzu ƙasan ma bai riga ya bushe ba? Domin mun riga mun ga wannan wasan a baya. A zamanin Buhari da aka kai har-hare, sai a ce su tashi su koma. A zamanin Tinubu an sake kai hari, aka ce su tashi su koma. Amma har yanzu da nake muku magana, harsashi bai bar tashi ba, bom bai bar fashewa ba, ƙauyuka na ƙonewa, kaburburan jama'a na ƙaruwa. To, me ke motsawa a zahiri? Wannan shiri ne ko dai wasa da hankali ne kawai? Domin da komawa wurin da aka kai hari shine mafita, to da wannan rikicin ya daɗe da ƙarewa. Bari na tambaye ku mana tambaya mai sauƙi. Sau nawa kuka taɓa ganin waɗannan manyan jami'an tsaro masu manya-manyan matsayi da baji a nan da ƙaton tumbinsu a cikin daji a fagen fama suna musayar wuta da 'yan ta'adda? Ku gaya min. In kana da hoto ko bidiyo ka turo. Idan ba za ka iya nuna min hoto ko bidiyo ba, to ka san daga inda matsalar take. Don idan ana batun filaye ne a Abuja ko plaza plaza ko estate estate, to yanzun nan in baka gansu sun zo da katon tumbinsu ba, za ga sun tura kurata ana ta ɗauki ba daɗi. Amma idan rayuwa ne da arzikin malam talaka, kullum kamar korarsu ake daga Abuja, su kuma suna lallaɓowa, suna kanɗuwa, suna dawowa kamar kyankyasai. A ina ka taɓa ganin su suna yi wa talaka yaƙi kamar yadda sahabai suka yi? Ba Abuja ba, ba a taron manema labarai ba, kuma ba a ɗakuna waɗanda suke da fanka da AC da Coke da Pepsi da La Casera ba. Ina nufin ainihin haɗari, inda harsashi baya iya bambance masu zundumemen tumbi da masu neman na goro a kan titi. Hakika wannan ansa kun sani. Abin da muke gani a halin yanzu ba shiri ba ne, wannan wasa ne. Wani tsarin siyasa ne na nuna kamar ana aiki, kamar ana nema a kawo tsaro. Sun ce sun koma, a ba da labari, jama'a su huce, a yi shiru, har sai an sake zubar da jini kuma. Mu kuma sai mu sake yadda. An yi sau ɗaya, an yi sau biyu, an yi sau da dama. A jiya jiyan nan uwa ta binne ɗanta, mace ta rasa mijinta, matashi ya rasa abokinsa. Ina so ku saurare ni da kyau. Tsaro ba wai kawai yawo ba ne a cikin ƙaton Land Cruiser mai AC ana tuƙa ka, ana sa jiniya. Tsaro yana buƙatar sahihin bayanai, yana buƙatar ɗaukar alhaki, yana buƙatar sakamako. Idan wata hanya ta kasa sau da dama, amma kuma aka ci gaba da amfani da ita, ana maimaitawa, ana sake gwadawa, to wannan ba shugabanci ba ne, wannan yaudara ne. Kuma mafi muni ma shine rashin damuwa da ake nunawa. Don haka ina sake tambaya, idan mayar da hafsoshin tsaro wajen da ake kai hari ba wasan kwaikwayo ba ne, to ina sakamako? Idan ba wasan kwaikwayo ba ne, me yasa babu canji? Kuma idan da gaske ne, me yasa jinin talakan Najeriya bai daina zuba ba? Ku rubuta min a cikin comment.